Zainabu Abu, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim.
A taƙaice, Anti Salma da Anti Aisha da suka kai Huda a gidajen nasu, mazajen su murza idan su toka suka yi, suka ce Huda ba za ta kwana musu a gida ba. Mijin Anti Salma ma cewa idan ta sake fita ma a bagacin aurenta. Dan kallon Salma kawai yake, ya san mai Huda take aikata da aurenta, yana da labari. Ganin Salma na masa boye-boye yasa ya share ta kamar bai sani ba. Ya so faɗa ma Alhaji Idris, ganin yana mungun son Huda yasa bai faɗa masa ba. Aisha ko ita ma mijinta cewa yayi ba a gidansa ba, don shi dama rashin mutunci kawai yake yi wa Aisha, tunda ya gano ɗan kuɗinsa take zaune da shi. Ganin Huda na neman some musa, ga jini tana ta zubarwa guda-guda, ga jaririyar bata gaji da kuka bai sa Aisha ta nufi gidan kanwar mahaifiyar su Mami, Gwaggwalare, don mahaifiyar su Mami ta rasu. Rashin zumunci ma irin nasu yasa ba sa kula da Gwaggwalare sosai, ballantana su taimaka mata, dan mijinta ya rasu, 'ya'yanta kuma duk mata ne. Duk suna gidajen mazajensu, ita kaɗai ce a ƙaramin gidanta take ɗan siyar da kayan miya. Aisha kuwa suna isa gidan ta mata ƙaryar sakin Huda Alhaji Idris sai ba tare da ta masa komai ba. Su kuma ba sa son mutane san an sake ta, shi yasa suka ce bari su kawo ta nan kafin su ga ko Allah zai saka su daidaita. Gwagwalare cikin tausayawa ta cewa Aisha ba komai, sai dai ita ba ta da ƙarfin da za ta iya ciyar da Huda. Sai dai su rinka ɗaukar nauyin ta. Aisha hannu ta saka a jakka ta ɗauko 5,000 ta ba wa Gwagwalare. Ta roƙe ta akan ta kula da Huda, za ta zo gobe, yanzu za ta koma saboda dare yayi. Gwaggo Lare ita ta sake yi wa Huda wanka, ta tuka tuwon masara da miyar kuɓewa, ta dama mata kunu, ta tasa Huda a gaba tana ci tana kuka. Sai da ta gama ci, Gwaggo Larai ta miƙo mata jaririyar ta sake mata wanka, tana ki bata ta sha, tun ɗazu take kuka. Huda ba yanda za ta yi saboda kar Gwaggo Larai ta gane halin da take ciki. Ta karɓi jaririyar ta fara shayar da ita, idan ta rufe don ko ganin jaririyar ba ta sanyi. Gwaggo Larai kuwa sai rarrashinta take, don ta ɗauka saboda sakin da aka mata take ta kuka. Sai zagin Alhaji Idris take saboda ya saki Huda. Huda, gajiya nai da kuka, na koma yin na zuci, ji nake ina ma hannun agogo ya koma baya da ban aikata abin da na aikata ba. Na yi mungun nadamar biye wa son zuciya wajen saba wa mahaliccina. Gashi sanadin abin da ne mahaifina ya kore ni. Mijina ya kore ni. Wanda na kamu da mungun sansa. Allah ya isa tsakanina da kai Habib, Allah ya isa tsakanina da ke Sami. Na ce ina fashewa da kuka kasa kasa yanda ba zan tashi Gwagwalare daga bacci ba. Jaririyar da ke kwance a gefe na ce ta fara kuka, na ji wani abu ya tsaya min a makogaro. Duk sanadin wannan jaririyar rayuwata ta ruguje. Zuciyata ce ta fara raya min na ɗauko filo na danne ta har sai ta daina numfashi. Wata zuciyar ta raya min na je na wurgar da ita a rijiyar gidan. Mai zan yi da jinin Habib? Tunda na haife ta ban ji digon santa a zuciyata ba, ko ɗazu da na shayar da ita kamar na so mai dan bakin ciki. Kukan da ta ci gaba da yi ne yasa na miƙe a hankali na ɗauke ta cikin sanda na fice daga ɗakin. Ina zuwa tsakar gida na buɗe rijiya a hankali, kamar ta san mai nake son aikata ta fara tsalla kuka da ƙarfi. Ni ko na rufe idona na sake ta. Ban buɗe idona ba, dan so nake na ji ƙarar faɗuwarta a cikin rijiyar. Salatin Gwagwalare ya sa na buɗe idona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, kina cikin hankalinki kuwa? Yarki zaki jefa a rijiya? Ta ce jikinta na rawa, ta ma faɗa a garin ta taɓa jaririyar, don kukan jaririyar ne yasa ta farka. Ganin Huda ta fita da jaririyar yasa ta bi ta a baya. Tana ganin ta nufi wajen rijiyar hankalinta ya tashi, ta ɗiba a guje ta yi wajen Huda. Don ta gane mai take shirin aikata. Kafin ta isa wajen ta ta sake ta, ita kuwa ta tafe ta cikin zafin nama, haka ne yasa ta zube a ƙasa. Huda, saboda mijinki ya sake ki kike son kashe jaririyar da bata ji ba bata gani ba? Ki tsugunna ki haifi yar, amma saboda bambanta babanta ya sake ki shine kike son kashe ta? Kisan kai fa Huda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai take ta nana ta jikinta na rawa. Ni ko ɗaki na koma a guje na rushe da kuka, na rasa mai ya kamata na yi, gani nake kashe jaririyar nan zai iya kawo min mafita. Na rasa ina zan sa kaina, rabuwa da Alhaji Idris da korar da mahaifina ya min ya kusa sawa na zauce. Ta ya zan ci gaba da yawo a cikin mutane? Bayan abin da na yi yau ni ce na zama abar kyama a cikin mutane. Mahaifina ya kore ni, yayyen mahaifiyata duk sun juya min baya. Yayye na mazajen mu ma kyamata suke, ina budurwar ban yi abin kunya ba sai da aure na. Yau ina Habib? Da na rufe ido na toshe kunne na daga abin da ake faɗa a kansa, na je wajensa da kafata, na je na yi abin da har na mutu na koma ga Allah na yi wa kaina tabo kenan. Yanzu wa zai yarda ya aure ni? Idan jaririyar nan ta girma mai zan ce mata? Kuka nake sosai kamar raina zai fita. Da a ce in na mutu aljanna zan tafi, wallahi da na roki Allah ya ɗaure na. Sai a yanzu na fara tunanin nauyin zunubin da na aikata. Ta ya zan ga daidai a rayuwata? Allah da ya halicce ni ma na saba masa, iyayena da suka haife ni suka rene ni su ma na ƙi bin umarninsu. Sosai nake tunanin maganganun da muka yi da Sami.
Sami ta ce tana ta kyalkyalewa da dariya. Wani irin kunya ne ya rufe da na tuna lokacin da Zulaiha ta kunna rikodin ɗin maganar nan da na yi na Alhaji Idris ba zai sake ni ba. Ya bin halacci na butulce masa, gacin amanar aure ga zagi. Har yanda Habib ya sarrafa ni ya tsotse ni kamar jahila mara tunani, haka nake ba wa Sami labari, ashe duk rikodin take. Ashe da biyu take zuga ni idan na je wajen Habib mu yi hoto na tura mata. Da yake da kikiya ce ne, haka na hau cinyar Habib na hauyi mana hoto, shi kuma yana ta kau da fuskar sa yana tsautsayi kar a gani. A lokacin dan na burge Sami haka zan ta rungumar sa ina hoto, shi kuma fuskar sa a ɓoye ina a bayyane. Jiki na rawa zan tura Sami na ce idan ta gama gani ta goge, ita ko sai ta hau zuga in tana mun dace da Habib. Na yi na rabu da tsohon nan da ana ganin sa za a ɗauka sa'an kakana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi abubuwa sai dai na yi ta neman yafiyar Allah, idan har na bijirewa tunanin abubuwan da na yi zuciyata za ta iya bindiga. Gwagwalare kuwa masifa kawai take tana rungume da jaririyar da ta rarrashe ta ta yi shiru tana tunda baki da hankali dan an sake ki zaki kashe jaririyarki. Wallahi goben nan zan mayar da ke dan ban sani ba ko taban hankali ne da ke aka lallaba aka kawo ki gidana. Kar ni ma ta rana ki rufe da duka, ba ya san ma abin da kika yi wa mijinki ya sake ki. Idan har zaki iya jefa yar da kika haifa a rijiya, to ban ga abin da ba za ki iya yi ba. Idan gari ya waye zan kira Maimuna ta zo ta ɗauke ki, ba za ki janyo min masifa ba. Da yanzu ban fito ba da tuni kin kashe yarinyar nan. Wani irin zuciya ne a kirjinki haka? Ban taba ganin uwa irin ki ba. Iya masifar da nake ciki ya ishe ni, haka ne yasa ban tanka wa Gwagwalare ba sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale ni. A daren ban korin tsaba. Tunanin abubuwan da na yi ya tsaya min a zuciya. Alhaji Idris dan ci amanar sai yasa nake jin kamar na mutu. Kila yana nan yana jin rikodin din magana ta da Sami, yana kallon hoto na ni da Habib. Gwagwalare kuwa ana idar da sallar asuba ta hau kiran mami a waya, sai dai tana kira ta ji a kashe. Ta kira Anti Khadija a waya, ita ma bata ɗauka ba, haka ne yasa ta kira Anti Baby, sai da ta mata miss call uku kafin ta ɗauka. Tana ɗaga Gwagwalare ta hau bata labarin abin da na yi da yanda aka kawo ni, ta ƙara da tsoro na take ji ba zan janyo mata masifa ba. Dan haka su zo su ɗauke ni. Tana ta kiran mami, wayar ta a kashe. A handsfree ta saka wayar don wayar ta a lalace take, sai ta saka a handsfree take jin magana. Ashe gidanki aka kawo ta gwaggo, ba abin da ya shafe ni da zancen Huda, zaki iya korar ta zan za ta iya aikata fin kisan kai ma. Ba zan mamaki ba, ki ci gaba da kiran Maimuna, idan baki same ta ba ki kira yayyanta da suka kawo miki ita su san yadda za su yi da ita. Bilkisu, wai me ke faruwa ne? Faɗa kuka yi da Maimuna ko wani abu Huda ta yi ne ake ɓoye mun? Gwaggo, ba za ki ji komai a baki na ba, ki tambayi Huda abin da ta yi, idan bata faɗa miki ba ki kira Maimuna ta gaya miki. Gwaggo, kar na cinye miki kati, sai na sake kiran ki. Ta kashe wayar. Gwaggo Larai ido ta zuba min na sunkuyar da kai, hawaye na zubo min. Duk inda muka kai ga ɓoye-ɓoye na san wata rana za ta sani. Huda, mai ke faruwa ne? Mai kika yi? Gwaggo, jaririyar nan ba yar mijina ba ce, yar saurayi na ce Habib, dan taɓa kawo shi wajen ki ya gaishe ki. Ban gane yar saurayin ki ba ni dai, ko kin samu taɓin hankali ne Huda? Wani irin magana kike yi haka? Jaririyar nan ba yar mijinki ba ce, yar saurayin ki ce. To ban gane mai kike nufi ba, fahimtar da ni, dan ni dai a iya sani na ba sau biyu aka ɗaura miki aure ba, sau ɗaya aka ɗaura miki aure. Da Alhaji Idris da na ji labarinsa a wajen su Amina. Gwaggo, ki daina wahalar da ni, jaririyar nan da na haifa shegiya ce, ba ta hanyar aure na same ta ba, ina tare da Alhaji Idris na samu cikinta da saurayi na Habib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba. Huda, da bakin ki kike ce min kin yi zina da auren ki? Huda, da auren ki kika je kika bi wani ya miki ciki kuma kike faɗa min da bakin ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, zina da auren ki fa. Kuka na fashe da shi ina ƙoƙarin magana, ta rufe ni da mungun duka tana zagi na. Kin janyo wa zuri'ar mu abun kunya, kun janyo mana masifa. Huda, ba gwara ki kashe auren ki ba tunda kika yi ba sun san mai kika aikata ba shine suka kawo ki gidana. To wallahi tashi tashi ki saba jaririyarki a bayan ki ki koma wajen Maimuna. Wato ni ce ban san abun kunya ba shi yasa suka kawo ki gidana. Idan abun arziki ne ba sa nema na. Da yake na tsiya ne shine suka kawo ki. Maza tashi dan ubanki ki fitar min daga gida. Duk da jikina ba kwari haka na miƙe na saba jaririyar a baya na, hawaye na zubo min, na yi waje kwakwalare na zagi na. Ko kaɗan ban ji haushin abin da ta yi min ba. Iyaye na ma sun yi mini. Ballantana ita, duk abin da ke faruwa da ni fa ni na janyo wa kaina. Na san duk wajen wanda zan je korata za su yi, tunda har gwagwalare ta iya korata. Mai sana soma dosar dangin Abba ba, don na san korata za su yi. Da tsauran ra'ayinsu ɗaya ne dangin mami ko sauran ba wani zumunci muke da su ba, ballantana har su taimaka min. Zuwa wajen su kamar ƙara tona kaina asiri ne, gwara na haƙura na shiga duniya ko Allah zai saka na dace. Da na Allah su taimaka min. Allah ya min sutura na tuna kaina asiri, yau ga ni ce nake yawo ba wajen zuwa, ga jaririya a bayana tana tsala kuka.
Ba komai a ciki na daga ni har jaririyar, kayan jikinmu da shi kawai muka fito daga gidan Alhaji Idris. Ta ma za mu ɗauki kayan da ya siya don jaririyar da ya ɗauka ‘yarsa ce? Tafiya kawai nake ina zuba tunani, ni kaina ban san inda na nufa ba. Da a ce na san zan shiga aljanna, da a gaban mota zan tsaya ya taka ni na huta da wannan masifar da na jefa kaina. Ban san na yi tafiya mai nisa ba sai tsintar kaina ne a layin gidan su Sami. Haka kawai na ji na nufi gidansu. Ina shiga gidan ko sallama ban yi ba na shiga falon su don ba kowa a tsakar gidan, amma gidan a buɗe yake. Ina shiga falon gidan ma ban samu kowa ba, sai dai ina jin motsi a ban ɗakin falon. Ɗakin Sami na shiga, shi ma ba kowa a ɗakin. Haka ne sa nufi kan katifar ta na zauna tare da kunto jaririyar da ta gaji da kuka ta yi shiru. Ban san ma ya kamanninta yake ba, tsabar ba na son ganin ta. Ijiye ta na yi niyyar yi akan katifa sai ido na ya sauka akan gashin ta da ya kwanta yayi lif lif dan hular kanta zamewa yayi. Har zan ɗauke ido na na fasa, na ɗauko kallon ta. Tun daga kanta zuwa goshinta, idanta, hancinta da bakinta, wani irin nauyi na ji na ya mun. Yanzu wannan halittar ba ta hanyar da ta dace na samar da ita ba. Kila idan ta girma ma a goranta mata da mahaifiyarta da aurenta take bin maza, wasu ma su ƙara da gishiri. Mai ta min da zan tsane ta, ita ma ai ba a san ranta ta zo ta wannan hanyar ba, mahaifinta shi ma ba har gidana bi ni ya je min cikin ba, ni na kai kaina. Muryar Sami da na ji daga ban ɗakin ta yasa na nutsu ina jin mai take cewa. Wallahi Anti Zulaiha, tausayin abban ku da irin cutar da take masa yasa na faɗa miki. Ba irin shawarar da ban bata da nasiha ba ta ƙiji, har cewa ta yi idan bai sake ta ba